TV. Ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Salamu alaikum jama'a. A yau dai, ko kuma in ce masu bibiyar wannan channel ɗin tamu mai albarka, muna muku barka da wannan shan ruwa na azumi. A yau dai mun kawo muku taƙaitaccen labari wanda labarin zai matuƙar burge ku kuma zai ba ku nishaɗi, kuma za ku ji daɗi a ranku, kuma za ku yi marmarin cewa ku ga wannan labarin ya inganta ko kuma menene yake faruwa ko kuma me zai faru a cikin wannan labarin. Na san ku masoya ne kuma ku masu bibiyar Etafinan TV ne. Na san kuna so ku ce to wane irin labari ne wannan ake muku somin taɓinsa? To labari ne akan wannan fim ɗin shahararre mai dogon zango wanda mata da maza suke marmarinsa kuma suke muradinsa, ma'ana domin cewa mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Kamar yadda kuka gani, shi wannan fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya wani fim ne mai ƙardabara mai ƙardababan wanda masoya suke marmarin cewa su ga sun kasance a cikin kowane lokaci na kallon wannan fim ɗin mai suna Zuciya. To wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya baya ta haihu, ko kuma in ce muku ta canja zani, duk dai the same kalma ɗaya ce. Kuna so ku biyo mu idan dai har ƙarshen wannan bidiyo namu, za mu gabatar muku da shahararren wannan cece-kuce ɗin da ya faru a cikin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya, wanda har ya sa aka tafi hutu mai tsayi, wanda hutun ya ɗau na sati ɗaya. To, kamar yadda kuka gani, wannan fim ɗin ya zo muku da salo iri-iri wanda za ku yi matuƙar burge, za ku ji daɗi a ranku, kuma na cewa za ku yi marmarin kalar wannan salon da ya zo muku da su. Salo ne mai matuƙar ban mamaki, mai matuƙar ban sha'awa, mai matuƙar ban nishaɗi, wanda ku masoya ne idan dai kuna sauraron mu kuma kuna jin mu kuma kuna bibiyan mu a wannan channel ɗin tawa mai albarka ta Etafinan TV insha Allahu. Ba tare da ɓata lokaci ba, mun kawo muku taƙaitaccen labarin inda muka dosa ko kuma inda za mu je mu dosa ko kuma inda muke magana a kai ko kuma menene yake so ya faru ko kuma menene yake so ya afku a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Kamar yadda kuka gani, Sadiq da Minal sun dafa ƙirjinsu akan sun dafa hannayensu akan ƙirjinsu. To wannan salo ne na iri-iren abin da yake faruwa a cikin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Kuma na san cewa ku masoya ne kuma ku masu sauraron mu ne, ya kamata ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka. Kamar yadda Nafisa ta yi rawar ganin hantsinta ko kuma ta yi abubuwa iri-iri, abubuwan ya burge ku wanda har ya so da cewa ya buƙatu a canja mata fuska kamar yadda kuka buƙaci hakan, na cewa kun ga yanzu kamanceceniyarsu ta zo gaba ɗaya ta kasance kamar yadda Minal fuskarsa take, ita ma haka fuskar Nafisa take. To ba dan ba za ku damu ba, ku biyo mu kamar yadda Sakina take taka rawarta kuma take shiga ta fita na cewa ita ma ta mallaki soyayyar Sadiq. To wai shi waye wannan Sadiq ɗin? Kowace mace in ta taso cewa sai ta ce a kansa za ta ajiye aniyarta. To idan dai kuna bibiyan mu kuma kuna bin mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, idan dai kuna sauraron mu, za ku ci gaba da bibiyan mu a ciki. Za mu nuna muku waye Sadiq, za mu nuna muku wace ce Sakina, kuma za mu nuna muku wace ce Amina. Kamar yadda kuka gani, ita kamar kun gani cewa baya ce ta haihu. Daman na gaya muku a baya kuma na gaya muku cewa bata canja zani ba. Shi wannan zanin har yanzu bata canja shi ba. Ta siyo shi ne domin ta ɗaura shi, amma tun da ta ɗaura shi sau ɗaya bata canja shi a jikinta ba. To idan dai kuna so ku bibiye mu kuma ku ji mu, ku mana comment, ku mana liking, Kuma ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana notification da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu a kowane lokaci na cikin ƙarfe 8 na dare na ranar Juma'atu babbar rana. Za mu inda sanar muku duk abubuwan da suke faruwa a cikin wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Labarinmu kuma ya zo muku labari akan Nasir. Wai wannan wata iriyar soyayya ce haka da ake mai? To, shi dai ya kasance wani irin mutum ne, Allah ya ba shi son ita wannan yarinyar da take tashi kuma kuke marmarinta kuma kuke minal kuke burge ku take ba ku nishaɗi. To na cewa kun ga cewa sun yi aure. To wannan auren abu ne mai kamar wuya gaskiya ku ga ya faru, tunda abu ne wanda ba za mu iya cewa komai ba, ba za mu iya amsa muku komai akan wannan abin da yake faruwa a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya ba. Fim ne wanda an yi shi domin ya dagula ƙwaƙwalwa, ya dagula lissafi. Abin da kai tunani a rayuwar duniyar ka gaskiya ba haka ba ne ba. Wannan wani fim ne wanda za ka yi tunanin wani abu daban, shi kuma fim ɗin ga inda ya dosa daban. To idan dai kuna bibiyan mu a wannan channel ɗin tamu mai albarka ta A TV, to insha Allah duk irin wannan labaran wanda zai ba ku nishaɗi, zai sa ku ku ji cewa kun kasance a cikin wannan channel ɗin a kowane lokaci idan dai kun sa data. To a kullum ta Allah duk wani tsare-tsare da kuka sani na cikin wannan fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya muna iya kawo muku shi a taƙaice, wanda ba sai kun wahalar da kanku ba kuna bibiya kuna cewa me yake faruwa, me yasa yau ba a yi ba. To duk wannan ba wani abu ba ne ba dalili da yasa ba a yi ba. Duk wasu abubuwa ne ma'anar network ne. Kun san cewa network ba abin da baya haddasawa, sai an yi posting sai posting ya samu matsala. Kun ji kamar bayani na da nake ce muku iri-iri daban-daban, wanda cewa ni ne na kasance cewa ya kamata mu zo muku da wasu wanda su suna supportar wannan fim ɗin na Bugun Zuciyar Masoya, wanda suke muradin wasu a cikin fim ɗin suka sun kasance da su a kowane lokaci. Kun ga kamar Sakina, jama'a da yawa da yawa da yawa da yawa da yawa suna ta mana comment akan ta, wai me yasa kwana biyu ba ta fitowa ko kuma me har yanzu ba a zo series ɗin ba. To ka san shi dokar fim komai lokaci ne, idan dai cewa yau an yi da kai gobe ba lallai a yi da kai, wannan faɗa ce ta Ubangiji. Wanda yau kai ne gobe ba kai ba ne ba, kai kanka ba ka da tabbas ɗin kanka. To kamar yadda kuka gani, to shi yasa ita ma Sakina kuke ganin cewa yau a sada kuma tun da aka dawo wannan season ɗin ba a sa ta a cikin wannan fim ɗin ba. Ni kamar kun ga cewa marubuci ne a cikin wannan labarin kuma makaranci ne wanda na karanci labarurruka iri-iri wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Ina kawo muku shi ne a shashi na na A TV. Ya kamata ku koma baya ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanarwar shirin wannan fim ɗin da zarar mun ɗora a kowane lokaci na ƙarfe 8 na dare insha Allahu. Wannan ne ba tare da ɓata lokaci ba, idan dai kuna bibiyan mu a cikin channel ɗinmu mai albarka na wannan Entertainment TV, to a yanzu bara mu shiga shashin mu na tallace-tallace. Za mu sako muku ku ji irin talle-tallen da muka samu ko kuma muke ɗauka wanda aka kawo mana, kuma ya kamata kuma ku saurara ku ji ko za ku ga wasu kaya da za ku iya siyan su ko kuma za su burge ku a wannan tallan da za mu sako muku. Ya kamata ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ku ci gaba da bibiyar mu a duk lokacin da ya zamana mun ɗora labarai ko kuma in ce mun ɗora shirye-shirye namu mai albarka, wanda shirin namu da yake matuƙar burge kuma yake ba ku nishaɗi a cikin rayuwarku. Mun gode masoyanmu. To ku biyo mu a cikin wannan channel ɗin tamu. Kafin sannan za mu kawo muku wasu 'yan takaitaccen labarurruka wanda mutane ne suka yi comment kuma suka yi liking suke ta magana akan wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Mun gode, mun gode sosai da sosai da za ku ji abin da suka Ahmad Lawan ya ce wai shi dai wannan fim ɗin Bugun Zuciyar Masoya ya rasa gane lissafin wai yaya bugun zuciyar masoya yake iya kama a kowane zuciyar Wannan. To kamar yadda Isa Ali Isa shi ma abin da ya faɗa kenan. To shi kuma ga wannan ya yi sallama, ya yi ce mun gode wannan fim ɗin mai albarka. To ga wannan shi kuma ya ce gaskiya Allah ya sa dai yau dai a samu a saka mana wannan fim ɗin mai suna Bangon Wuta. To ga wannan ma yana magana da cewa wai fim ɗin nan yana matuƙar ba shi nishaɗi a kowane lokaci idan ya tashi bacci, shi yake samu ya kalla a cikin dare mai albarka. To ku ci gaba dai da bibiyan mu. Iya wanda muka samu muka karanta muku kenan, mutum shida da suka yi mana comment, suka yi mana like, suka yi mana magana akan cewa ga abin da suke so ya faru a cikin wannan fim ɗin. To idan dai kuna bibiyan mu a hankali kuma kuna ba mu irin abubuwan da gudunmawar da suke ba mu, kuma za mu inda faɗar sunayen ku a kowane lokaci idan dai kun ɗauki wannan fim ɗin kun yi mana comment.